Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari. Na kwance ka farka ka daina barci ka matso ka ji. Kai mai tafiya tsaya ka kalla da ido ka ji. A yau ga TV siri da namu shirin Mimbari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallo da sauraro, a yau muna cikin sabon shirinmu, shirin Mimbari. Insha Allahu a yau, kamar yadda sabon shirin nan ko shirin ya saba zuwa muku daga wannan gidan TV mai albarka, gidan TV na Africa 3. Insha Allahu muna tare da babban bako wanda yake sananne ne a gare ku, a Sheikh Malam Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri. Malam, muna ma barka da zuwa cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallo da sauraro, kamar yadda ne muka saba a cikin wannan shiri, insha Allahu kafin mu je ga kutuba da za a kawo mana ta farko, za mu ji daga wajen malam dan wani jan hankali ko wani wa'azi da malam zai yi ga masu kallo da sauraro.
Alhamdulillah, inna alhamdulillah ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه وسلم، وشر الأمور محدثاتها فالمحدثات بدعة والبدعة ضلالة وضلالة مرجعها إلى النار. أعاذ الله جميع المسلمين والمسلمات عن النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da haɗuwa da ku yan uwa musulmi maza da mata, iyaye da kannai a cikin wannan gida mai albarka na Africa TV 3 domin tattaunawa game da abin da ya shafi addinin musulunci. Da yake Malam Aminu ya nemi in gabatar da wani abu, to ina ƙoƙarin cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala wato ya hore mini in ja hankalin yan uwa da kaina wajen mai da hankali game da abin da ake ce ma khuɗuba. Ita khuɗuba wata aba ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya rinka jan hankalin al'umma kowane sati don nuna musu abin da ya kamata su aikata kafin wani sati ya zo, kamar jan hankalinsu game da abin da ya shafi gyaran tauhidinsu, gyaran abin da ya shafi kariya ga addini, kariya ga rayuwa, kariya ga dukiya, kariya ga mutunci, kariya ga ƙasa da kuma society na al'umma gaba ɗaya. Wannan shine abin da zan faɗi a gurguje, Malam Aminu. Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Malam dai ya ja hankalinmu. To insha Allah yanzu masu kallo da sauraro za mu tafi ta yadda za ku fara jin kutuban mu ta yau.
Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mafi alkhairin ɗan adam da ya taka ƙasa, mafi girma, mafi samun cada fada, mafi cancanta a gaban Allah sama da kowa. Tsira da aminci su ƙara tabbata gare shi da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa gwaraza kirkaka da haka duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ran tashin alƙiyama, tare da mu gaba ɗaya. Allahumma amin. ‘Yan uwa masu girma, huɗuba ta na sa mata suna bakwai masu tsoratarwa da bakwai masu kwaɗaitarwa. Makasudin wannan unwani hadisai ne guda biyu da nake magana a kansu, kuma dukkaninsu al'imamul Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi ta hanyar babban sahabi Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda. Zan fara da masu ainihin tsoratarwa ɗin. Allah ka samu tsorata ɗin yadda kake so ya rabbal alamin. Manzon Allah ya ce, yace ku kiyayi manya-manyan laifuka guda bakwai masu halakar da mutum.
Kiyayi da ita ce fassarar ijtani, ku nisanci, ku kiyayi, ku tsoraci, ku yi kaffa kaffa da laifuka guda bakwai. Sai aka ce da su al-mubiqat. Duk laifi da aka ce al-mubiq, to mai halakar da mutum ke. Allah ka tsare. Farko sai ce shirka. Dan sai da suka yi tambaya, wa ma hunna ya rasul, ya suke ya manzon Allah? Sahabbai kullun kanu sabaqina ila alkhair. Waɗanne ne ya manzon Allah? Sai ce shirka. Dan ka ƙara sanin haɗarin shirka, don mu ƙara sanin masifar da ke tattare da shirka. Allah ya alƙawari in an mutu ana yi ba za a shiga aljanna ba. Fala tad'u ma'a Allah ilahan akhar fatakuna min al-mu'azzabin. A cikin sura mai lamba 26, aya mai lamba ainihin 210. A kiyaye. Sannan wurare da yawa Allah ya magana cewa in an mutu ana shirka ba zai yafe ba fa. Sura ta 4 aya mai lamba 48, da sura ta 4 aya 116, da sura ta 5 aya mai lamba ainihin 72, da sauransu. Na farko kenan. Na biyu ya ce da sihiri. Shi ko dama sihiri dan uwan shirka ne, dan mai sihiri kafiri ne itlaqan. Man shakka fi kufri sahir kafar. Wato mai sihiri yana da ausanin gaibi, zai iya cutar da wani wai da sihirinsa. Ma imanin mu wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Amma masu yi suna yi, su kafirai ne. Annabi ce ku kiyaye waɗannan, ku kiyaye su. Kada wani ya zo lahira yana mai sihiri boka ya ce ba a sanar da shi. Musulunci na da tsarinsa, ba son ka ba ne za ka yi abin da mai duka ya ce. Ko kai a rumfarka ta neman kuɗin ka kana da tsarin kuma dole sai an kiyaye. To shi addinin Allah fa. Na uku ya ce da kisan kai. Kisan kai. Na huɗu ya ce da ainihin cin riba. Riba kuma ana cin ta yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zan je yi ajiya a banki a ɗaura min riba na ci. Ai ba komai, ai an ba da fata, ko ai ba da fatan ɗaura. Hatta abin da muka sha faɗa kullum, hatta credit da gidajen waya ke ba mutane, you can borrow, su ƙara maka riba ne. Da magana mai ta kullum. Domin durrance in ya janyo fa'ida riba ne. Na'am, wasu hadisin bai inganta ba. Na'am, lakin al'amala alai ba ka cewa aiki a kan hadhihi illatun alila, ba dalili ba. Kuma sannan suna harkar nan nasu ba ruwansu da musulunci, a taimaka musu kenan kan gafara da kansu. Na gaba ya ce da cin dukiyar maraya. Masu cin dukiyar maraya don sun fi ƙarfin maraya, to Allah ya fi su. Na mangina cewa masu cin kayan marayu za a kai su wuta su soyu. Maraya kuma janibin uba ne ba janibin uwa ba. Ba a taɓa dukiyar maraya sai da ɗayan dalilai guda huɗu, ba mahallin tafsiri ba ne ana. Kawai dai in koro mana bakwai mai tsoratarwa kamar da na faɗa. Na shida, la, ko kuma ce na biyar, shirka, sihiri, kisan kai, cin dukiyar, cin riba, cin dukiyar maraya. Na shida, wa qadhful muhsanatil ghafilatil mu'minat. Mutum ya ga mataye masu kamun kai, masu hijabi da mutunci, ya jefe su da can, ai hijabin ƙarya, ai mazinaciya ce. Wannan na halaka ainihin mutum. Ko shakka ba, kai kazafi da haka ka kiyaye mutuncin mutane. Ka ga mace da mutunci, ka ce hijabin ƙarya ne. Musamman akwai shedanu da shigan mata musulmi ke bata musu rai saboda wai kansu ya waye, sai su zage ta. To ka tara bala'i goma da goma. Kai baka bi Allah ba kuma kana son ka yaki Allah. Ka ɗaura faɗa da mahaliccin ka, ƙarshen ka kuma za ka rushe. Allah ka tsare mu, ka kare mu. Na bakwai, Da kuma at-tawalli yawm az-zahaf. A Hausan da malamai suka koya mana, da shafawa a taku loton matsatsa. Shine ma'anar wannan hadisi. Shafawa a taku loton matsatsa, ma'ana juyawa da gudu lokacin haɗuwa gaba da gaba da abokan gaba. Ai kaga ya shafa a taku ne, loton kuna nufin lokaci matsatsa matsatsa. Ma'ana haramun ne in an haɗu gaba da gaba da kafirai mutum ya gudu, ko a tsarin soja na ƙasa abin. Yan uwa, wannan ke. Bakwai masu tsoratarwa. Hadithin Abu Hurairah. Na kuma gaya mana malamai sun ce cikin waɗanda suka fi kowa rawar hadisi babu irin Abu Hurairah. Sab'un min as-sahbi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith an al-mukhtar khair mudar. Abu Hurairah, Sa'd, Jabir, Anas, sai kuma Siddiqatun wa Ibn Abbas, kaza Ibn Umar. Shi mai wannan waƙar bai yi amfani da maganar Suyuti ba, dan ya kawo Ibn Umar ƙarshe, amma shi Suyuti cewa yi Ibn Umar shi ne na biyu. To almuhim, hadisin Abu Hurairah.
To masu kallo da sauraro, Allah ya saka wa malam da alkhairi, Sheikh Muhammad bin Usman Kano daga masallacin Kundila Sahaba. To malam dai ka ji bayani, kuma ko in ce masu kallo da sauraro a tare da mu kun ji bayani da malam ya yi a kuɗuban nan tashi, ya faɗi wasu abubuwa ƙwaya bakwai wanda suke manya-manya, wanda zan so malam ya ƙara yi wa mutane bayani dangane da waɗannan abubuwa da ake ce musu asabul mubiqat.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Yan uwa musulmi, iyayena da ƙannena maza da mata, ina son mu lura da cewa ba wani abu wanda an mafi daɗi kamar a samu zama lafiya ga al'umma. Shi kuma zama lafiya yana kasancewa ne ta hanyar samun haɗin kai na al'umma. To ba wata al'umma da za ta samu haɗin kai sai ta samu manufa iri ɗaya. Menene manufa iri ɗaya? Wato ta zan tana da ittijahi, ta fuskanci al'amari ɗaya. Wani al'amarin ɗaya kuwa shine su zan abin bautar su ɗaya ne. Wanda kowa ya yadda zai iya bashi arziki shine Allah. Wanda kowa ya yadda cewa ya cancanci in ya rasa ɗa ya nemi ɗa wajen shine Allah. Ilimin tauhidi kenan. Wannan shine zai haɗa al'umma waje ɗaya, su zama masu manufa ɗaya, masu makasudi ɗaya, masu haɗin kai iri ɗaya, ko da gidaje da mata, kowa na da tashi mata, kowa na nashi gida. To ba wani abu wanda ya kasance wanda zai kawo ma al'umma ci gaba kamar a ce suna da manufa ɗaya. Jagoran haɗin kansu ya zan ɗaya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Constitution ɗinsu da za su yi amfani da shi ya zan constitution ne wanda yake baya buƙatar canji ga ɗabi'a irin ta ɗan adam, shine kuma Alƙur'ani, yana dacewa da mutanen kowane zamani. Ba wasu al'umma da aka taɓa yi waɗanda ya halatta a ce sun samu rabin rabuwar kai. Rabuwar kai kuwa shine shirka. Babban laifi shine shirka. Shine ke kawo rabuwar kai. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan huɗuba ta Sheikhin Malami, Malam Muhammad bin Uthman, babanmu kenan, malamin mu jagora daga cikin manyan manyan jagororin da suka wahala wurin karantar da addinin musulunci a cikin duniya, ba wai Afirka ba, ya zaɓo wannan maudu'i ya yi huɗuba a kan shi. Ina son in rakkaza akan wannan matsala ta wato shirka. Shirka ita ce abubuwan da ko kuma abin da ta kawo rabuwa na al'umma gaba ɗaya, kowa ya kama gaban shi. Wasu suka tsaya ɗin ga tauhidin Allah, wasu suka tsaya ga tauhidin duwatsu, wasu suka tsaya ga tauhidin waliyai, wasu tauhidin annabawa, wasu suna ƙoƙarin su nemi arziki wajen mala'iku, wasu ma wajen bokaye, wasu ma wajen maƙaryata, wasu wajen abubuwan ba ko kyau. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya siffanta masahabban shi abubuwa guda bakwai, waɗanda kowanne ɗaya aka hau duniya na iya barkacewa, bala'i yayi yawa a ciki, rikici su yawa. Babban shine shirka da Allah subhanahu
Ma'ana yanzu a taƙaice dai wa'annan su ne abubuwan da za a ce musu asabul mubiqat.
Wayannan su ne as-sab'il mubiqat, wayanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa sallama ya so ya karanta masa sahabbai. Sahabbai ma har suka kasa haƙuri, suka ce wa mahiya ko ma hunna, menene su? Shine ya fara da ashirku billahi, hada Allah da wani wajen bauta. Hada Allah da wani wajen bauta baya da kyau. Akwai na kasadi, shine ya fi muni.
Mutum ya ƙudurta ga zuciya kuma ya aikata. Akwai wanda yake ka haɗa kana son kana ibada, mutane na shawa ka da wani iri, shi maluma ke ce ma ashirkul asgar, wato riya. To ko riya bala'in ta yahi na zina yawa. Don magabata na jin tsoron riya ta yi musu yawa, don ƙaramar shirka idan ta yi yawa wayuwar gari take yi ta yi ƙarfi sosai da sosai, kamar ciwo ne yana faruwa cikin jikin mutum, yana daɗuwa sannu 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 sai ya zama mai Wani mawaƙin Hausa ya ce abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba.
Sai ya zama babba. Masha Allah. Ta zama babba.
To haka ƙaramar shirka take, ɗan ƙanƙanin al'amari sai ka ga ya koma babba.
Masha Allah.
To don haka shirka, ya ku jama'a, idan muna son haɗin kai na al'ummarmu, ba wai a zo a ce wai sarki ya kira mu don Allah kowa ya yi mu'amala da wani ba ya yi. Sarki ka kira mu cewa don Allah ina neman ku, mu da Allah ya ba mulki, Allah ya ba mu mulki ne don mu kira ku zuwa ga tauhidinsa.
Masha Allah.
Don Allah duk wani mai wani abin bauta wanda ba Allah ba, ina roƙon ku ya ku malamanmu, ku ne Allah ya ba amana ta ilimi, mu kuma Allah ya ba mu amana ta mu kira ku mu haɗa kanku. Don Allah mu dai ku aza mu akan hanyar nan da za ta haɗa kanmu wuri ɗaya wajen bauta ma Allah shi kaɗai. Ku yi haƙuri da ra'ayoyinku don girman Allah, malamai, iyaye, ku yi ƙoƙari ku ɗora mu akan karantawar wanda Allah ya ga ya fi kowa dacewa cikin al'umma, khairul khalq, fiyayyen halitta kenan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Masha Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan a taƙaice na tsaya nan, ban san kila ko kana da wani abin da zaka faɗa ba.
Ok, to akramakumullah, a cikin wayannan abubuwan da aka ambata malam ya yi bayani dangane da cin riba da cin dukiyar marayu. To amma ban sani ba ko malam zai haɗe mana ƙwaya biyun ya ƙare mana bayani dangane da cin riba, musamman a zamanin yanzu yadda cin riba ya yaɗu a fuskoki mabambanta.
Wallahi da cin dukiyar marayu. Maraya dai ga lugar Larabci shine duk wani mai rauni, amma ga shari'a maraya shine mutumin da uban shi ya mutu ko da uban shi ya mutu ya bashi baya da dukiya kuma ya bashi wanda yake mai rauni, wato ƙarami bai balaga ba. Wannan shine maraye. Amma ga luga duk wani mai rauni al-yutumu ad-da'af ake ce mashi ga luga. Don haka duk wani mai rauni yana da buƙatar ya zan yana da wanda zai taimaka mishi.
Masha Allah. Na'am.
Shi yasa huɗuba Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wal qawiyyu fikum da'ifun indi, wanda ke gani yana da ƙarfi ne a wurina mai rauni ne.
Masha Allah.
Hatta akhudha al-haqqa minhu, sai na kwato gaskiyar da ya ƙwace ta gefen wasu maida ta ga masu.
Masha
Wa da'ifu fikum qawiyyun indi, wanda an mai rauni a wurinku mai ƙarfi ne. To ballantana ma Allah da kanshi ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan dha'afan khafu alaihim.
Allah. Khafu alaihim. Masha
Wayanda ke raba gado ko wayanda ke kula da menene kai ko su wane ne su ji tsoron da sun mutu sun bar wasu zuriya masu rauni a baya, za su ji musu tsoron abin da zai fusa.
Masha Allah.
Allah da kanshi wani wuri ya ce ayuhibbu ahadukum an takuna lahu jannatun min a'nabin lahu fiha kaza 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 kaza.
Na'am.
Ana nan wani abu ya zo wa lahu zurriyatun du'afa fa asabaha i'sarun ila akhiriha fahtaraqat.
Masha Allah.
Duk komai akwai mai son haka? Ba mai so.
Babu masu. Na'am.
Ya ba mu kissar wasu marayu, wasu mutane da babansu yana yin alkhairi, marayu ne suna da ƙarfi, ya kamata su taimaka ma wasu, sai suka sa abin nan, Allah ya jarrabe su gonan ta ƙone.
Na'am.
Daga baya suka tuba suka gyara, to Allah ya sa manyan masu gyara.
Na'am.
Riba yanzu ta zama kamar ruwan dare, ta zama kamar ita ce ma abinci.
Na'am.
Mutane na sayan manya-manyan motoci da dukiyoyin riba suna mulmulawa ciki. Mutane na ɗinka manya-manyan riguna suna fankama ciki. Mutane na manyan gidaje benaye suna yin abin da suke so ciki. To wallahi dukiya ta riba, riba dai haramun ce. Sai dai menene riba ɗin? Amma ban san abin da ake son ka ce ba, ya haƙuri.
Eh, dama ni ma tambayar da na so in yi, mutane da dama watakila ko suna cin riba ne ba san ma wai mece ce ribar ba. Wani in ya ji ana ta riba riba kawai yana ɗauka wani abu da ya sani ƙwaya ɗaya shine riba. Ban sani ba ko malam zai ƙara bayani dangane da haka.
Riba kala biyu ce. Akwai riba wadda ta kasance tun zamanin jahiliya, wanda in mutum ya baka rancen kuɗi, to in lokacin biya yayi ka biya shi, in baka biya shi ba sai ya ƙara ma. Ya baka 10,000, in lokacin biya yayi sai ka bashi 11,000 ko 12,000 ko 10,500 ko ma dai da 100 ko da naira ko da sisi, a dai ƙari.
Na'am.
Ko dai ka biya shi wannan lokacin ko kuma ya ƙara ma.
Na'am.
To da shari'a ta zo sai ta ƙara wasu abubuwa cikin riba. Wancan ma ba ya da kyau. Shari'a ta ɗauko shi don duk wani abin da shari'a ta sama na fitira mai kyau mutane na aikatawa, wallahi babu abin da shari'a ta haramta. In dai har ya dace da ɗabi'a nature ta ɗan adam, society al'umma ya zan ya zauna lafiya, to shari'a ta tabbatar da shi. Abin da duk kuma ke da matsala ga society na al'umma, shari'a ta yi ƙoƙarin ture shi.
Don haka waccan ribar da ake ta jinkiri shari'a ta hana. Akwai wani nau'i na riba. Shi kuma menene? Shine in baka gero kwano ɗaya in ce zaka bani kwano biyu, ko mudu biyu in ce zaka bani mudu uku, ko shinkafa ko abin nan irin na wannan.
Na'am.
Ko in baka saboda sallah ta yi ina so in ba yarinya ta da nake nema, matasa kenan samari, ina so in bata sababbin kuɗi, sai in zo banki in samu wasu bankas dama su kuma ana samun wasu masu irin waɗannan ɗabi'o'i za su tara sababbin kuɗi.
Na'am. Wannan dai abin da muke yi a al'ada, sai ka ba da 1,500 tsofaffi, sai a baka sababbi 1,000.
Sai a baka sababbi 1,000 saboda ka je ka
Na'am. Ko za a yi biki ko za a yi wani abu.
saboda ƙauyanci da ka je ka ba yarinyar ₦1,000 sababbi da ka bata 1,500.
Sai a rage a bata 1,000 kawai.
Menene amfani abin?
Ok, wannan shi ma kenan riba ne kenan.
Ai riba ne malam. Ba wai shi duk wanda ka ba rancen abu inda iri ɗaya ne da ya tashi biya ka same sharaɗin sai ya yi ƙari, to wannan shi ake ce ma riba.
Na'am.
Amma in shi ne ya ga dama ya ƙara maka da kanshi, to wannan akwai saɓani mu musamman gidan Malikiya.
Na'am. Na'am.
Sai dai saɓan da aka yi iza kanat ziyada fi sifa, idan ƙarin cikin sifa ne.
Na'am.
Misali ka ranci Camry ta mutum, ka ce za ka canza mai wata, za ka kawo mai wata, da ka tashi sai ka kawo mai Jeep Prado ko wata samanta.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
Sai a ai dai Camry na ba ka ce a'a ba komi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ari raƙumi, da ya tashi biya sai ya biya da mi raƙumin da ya fi shi.
Na'am. Yaba. Raƙumin da ya fi shi. Ok, a nan babu.
Ya ce kuma ahsanakum, ya ce mafi alkhairin ku shine ahsanakum qada'an.
Qada'an. Masha Allah.
Amma mutum ya baka rancen mota ɗaya sai ka bashi biyu, to ko da ta haka ne mu ga Malikiya idan kanat ziyada bil adad wannan haramun ne, amma bil qima da misal abin nan abin da ya fi inda ya kwara ɗaya ne ba laifi.
Wato to na fuskanci malam kenan ba ko ina ne ribar take shiga ba.
Ba ko ina ne riba take shiga ba. Riba tana shiga ne cikin wasu nau'o'i, duk da yake an buɗa malamai ta hanyar ƙiyasi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wasu abubuwa guda biyar zuwa shida zuwa bakwai. To amma ƙarƙashin su an samu reshe ta kai kusan kashi 700 da wani abu ko ma abin da ya fi. Mafi ƙaranci ko kuma a ce abin nan misali mutum ya yi zina da uwarshi, to Allah ya sauƙaƙa.
To shikenan malam, ban sani ba ko za ka ɗan yi mana talkisi a minti ɗaya sai mu tafi ga kuɗuba ta biyu.
Allah ya To talhisin da zan yi kawai ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sa 'yan uwa su lura da abin da aka faɗa cikin masallatai na Juma'a da abin da malamai ke faɗi ko da wani lokaci su yi riko da shi.
Na.
Wannan shine wato a yi riko dai da abin da aka ji malamai na gaya mana, wannan shine talhisin abin.
To masu kallo da sauraro, kun ji dai bayani da malam ya yi dangane da wannan kutuba. Insha Allah yanzu za mu ji kutuba ta biyu kuma za mu ji taliki na malam a bayanta.
Hadisi na gaba shi ma bakwai ne, amma bakwai ne mai kwaɗaitarwa. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa sallama, aji aji na mutane guda bakwai za a sa su a inuwa cikin inuwar Allah ranar da babu inuwa sai inuwa ta sa. Bakwai ta farko da bakwai wannan la mafhuma lahu, ba wai iyakansu ba ke. Karka takaita bakwai ɗin nan a iyakansu ke. Farko ce shugaba mai adalci. Duk shugaba mai adalci. Yawancin aka ce shugaba sai ga mutum na tunanin ko gwamna ko shugaban ƙasa ko kaza kaza. Eh na'am. Eh to amma kai ma shugaba ne ai. Abin da Allah ya baka. Shugaban jami'a shugaba ne. Rector a poly shugaba ne. Provost a College of Education shugaba ne. Duk wani departmental head shugaba ne. Shagon da kake tsayewa shugaba ne. Kai direba mai tuka mutane mota wani ƙwarya-ƙwaryen shugaba ne a wani locality ɗin. Sai dai abin ya fi nauyi ne wanda aka ce shugabanni tun da arzikin al'umma na hannunsu ci da sha. Saboda nauyin ya fi tsanani akan wanda aka ce shugaba ne a mataki na jiha ko kaza ka sauransu misali. Shi yasa yana daga cikin wannan shugabancin ya shugabanni ku sa ido kan rashin adalci da ake wa al'ummar Kano. Ta'addancin da inyamurai ke mana, bari in ambaci wannan bi kulli wuduh. Na ce inyamurai ban ce dukansu ba, maɓannatan da ɓannansu ta fito fili. Tashoshin da suke aje motocinsu ba ku san me suke a wurin ba. Muna kira ga hukuma ta ɗau mataki in ta kama ma janye ainihin a kawo tashoshin tsakanin musulmi a sa ido a kai. Me suke shigowa da shi a motocinsu? Allahu a'lam. Allah ka tsare muka kare. Baka san abin da ainihin ke sabon gari yanzu na kawanya da suka yi. Mun sha faɗa damar da baka da ta sisin kwabo ana su yi. Amma mutane ne masu masha Allah haba haba da Kada hababan ta zamanto kuma shirme da cin mutuncin kai da kai. Mai yawanci laifin namu ne al'umma don rashin sanin ciwon kanmu. Ai wallahi. Shekarun jiya wani ɗan uwa babban jami'in 'yan sanda ne yake gaya min, ba a Kano ba, ya ce malam a garin da nake yana gaya masarautar garin ne ta samu wani inyamur yana sai da ƙwaya tsakanin 'ya'yan musulmi. Masarautar ce to mutumin nan ka tashi. Yaran unguwar ne suka ce wallahi ba mu gwamnati tashe shi ba. Suka yaƙi suka masa difa'i. Al'umma irin wannan me kake nema game da ita? Allah na tuba. Cutar da kai. Amma kana ba shi kariya? Kaddara ko fiye wata yake saidawa, kai ka samu daman shagon fiye wata a nashi yanki? Ɗan Najeriya ne. Kai ba ɗan Najeriya ba ne a can yanki? Me ke samu? Na shigo da wannan saboda muhimmin lamari ne, yana daga cikin adalci masu mulki su sa ido kan duk abin da cutar da al'umma a hana shi. Mun yi magana kan sace yaro a baya, kuma magana ba ta gushe ba, ana ci gaba da maimaitawa. Nauyi ne akan dukkanin shugabannin ɗaukar matakin da ya kamata bisa doka. Kar a bar abu hannun mutane gama gari kawai. Ba a san haka. Mu ɗau matakin da ke kanmu. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن أليس هذا منكر؟ إمام عادل. Na biyu da yaro da ya taso kan bin Allah. Allahu akbar. Yana cikin waɗanda za a sa su a inuwa, a inuwar Allah ran da ba isa inuwa ta sa. Yaro da ya taso kan bin Allah. Amma ka lura, tasowan yaro ai ba yana tasowa ne da ƙashin kanshi ba. Akwai masu tasar da shi. Ko da kaji an ce matashi, yau ai tasar da shi aka yi. Kai kila ka ƙara tashin ka zauna misali, ko kana kan tashi, amma an tasar da kai a baya. Kana zuwa da shi masallaci? Tashi kai sallar nafila? Kana koya ma yaranka ƙiyamun layl? Yau ku tashi za mu tashi mu sallar dare? Da kai da 'ya'yanka. Ka tsara musu za mu sauke Ƙur'ani a gidan nan daga nan zuwa wata ɗaya. Su ji wani shi'uri wani sabo tare da kai. Kana mutunta uwarsu a gabansu ko kana ci mata mutunci ne a gabansu? Kar ka manta uwarsu ce. Tare da kai uba ne, suna da shi'ur game da ita, ka mutunta ta aƙalla faɗa za ka yi mata ba a gabansu. Yaro ya taso, tasar da shi za a yi. Na uku, ya ce da mutumin da zuciyarsa ke rataye, don shi ne ma'anar mu'allaqatul masajid. Rataye. In na ce ga Ƙur'ani cikin gafaka a rataye a masallaci, ba wannan rataye ake nufi. Isti'ara ce. Ma'ana suka ce shi ne wanda in ya shigo masallaci malami sai ya samu natsuwa wanda ba ka iya tuna irinta. Shi ake nufi. Kenan duk wanda da ya zo masallaci Allah Allah yake kama ana mai shi. Ya duba nan ina liman bai zo da ba na gaji. Wannan kaga dole binciki imanin shi. Allah ka tsare muka kare. Na gaba ya ce da mutane biyu suka yi abota don Allah akan haka suka so kuma suka rabu. Sai suka ce su haɗu akan aikin kirki saboda aka yi. Misali, zo mu je masallaci, zo mu je ana karatu littafi kaza, zo mu je ɗaura aure, yani suna ɗaukar aikin alkhairi har abun ya ƙare. Suka ce shine ma'ana wannan. Na biyar, da mutumin da mace mai kyau mai muƙami ta nemi aikin banza da shi, ce a'a ina tsoron Allah ba zan iya ba. Yana cikin mutane bakwai da Allah zai inuwantar da su a ranar da babu inuwa sai inuwa ta cikin inuwarsa. Allah duka tara mana su ya rabbal alamin, ka ba mu ikon yin samun su ya Allah. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Na shida, da mutumin da ya yi sadaka da sadaka, kaga tasaddaqa bi sadaqati, kowace irin sadaka, amma sai ya ɓoye sadaka har hannun hagu bai san abin da hannun dama ya bayar ba. Kenan muna fahimta ashe sadaka ma ya kamata ka ba da dama ne. Shi yafi munawala da dama ya kamata ka ba. Ba yaronka alƙalami ya rubutu ba shi da dama. Matarka za ka ba ta kuɗin cefane ba ta da dama. Ɗanka idan ka ce miƙo min littafi ya baka da ka ce a kar ka bani da hagu ne bani da dama.
Kana gina tarbiyya. Har an yi lokacin da za a ba yara, kai yaron nan miƙo min wuƙa, in ya ɗauko wuƙar in ya miƙa wajen kaifi zankalkal ce kai aka da hankali, riƙe wajen kaifin kai ba ni ainihin wato ƙota. Tarbiyya ce. Saboda yawanci mai riƙe kaifin shi ya riga shirya, wanda za a bashi mufaja a za a yi mai. Yaro sai ka ɗora shi akan haka. Saboda haka da mutumin da ya sadaka da hannun dama har hagu bai sani ba, ba ana nufin ɓoye hannun hagu a cikin babbar riga ba. La, ramzi ne na me idan Allah, ikhlasin ne. Sannan na bakwai ya ce da mutumin da yana zaune kawai shine mana khaliya, ya ambaci Allah sai fashe da ya Allah. Idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. Haka suka ce hawaye, hawaye, hawaye iri biyar ne. Akwai hawayen tsoron Allah, shine irin wannan. Akwai hawayen kada, hawayen ƙarya, hawayen ƴan uwan Annabi Yusuf, wa ja'u abahum isha'an yabkun. Kai ka san ba gaskiya ba ne, suna kiransa dumu'ut timsah. Akwai kuma hawayen farin ciki, lokacin da Ka'ab ibn Malik aka ce an ma gafara sai kuka. Nana Aisha da Allah ya wanke ta sai kuka. Ko kai ana samun haka, kana zaune ai maka kyauta na kuɗi ma dudu, suka ce Allahu akbar, ashe haka wani yake, ai salati goma ga annabi. Saboda farin ciki sai ka ji ka fara hawaye. Ana samun wannan. Masana sun ce hawaye iri uku ne. Akwai ad-dumu'ul qa'idiyya da ad-dumu'ul la iradiyya da ad-dumu'ul al-atifiyya. Wai akwai hawaye da suke kira al-qa'idiyya. Sai ka ji wani lokaci kawai idanun ka cika da hawaye, suka ce wannan magani ne, shine al-qa'idiyya. Allah iradiyya, baka da irada ke. Ana aikin barkono ko kura sai ka ji kana hawaye, wannan baka da irada. Amma ad-dumu'ul al-atifiyya shine hawayen bakin ciki. Ɗaya daga cikin sarakunan Andalus, Al-Mu'tamid ibn Abbad, bayan Andalus ta wargaje a 1492 a hannun sarakuna, aka kama shi aka kai shi Aghmat a Morocco. Sai ke cewa shi ne sarkin da fa'ada, saboda cikan mulki matarsa ta leƙa ta window ta ga yara ƙauyawa suna caɓe-caɓe a ainihin wato laka da damina. Ta ce labai ina so nima in shiga cikin taɓon ne. Ta aiki ba haka za a yi miki ba. Sai sa aka sau turarurruka duro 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 duro, aka kwaɓa da laka, ce je ki taka don ki san muna da mulki. Sai Allah ya ƙwace mulki. Tuntune fata-fata da shi. Aka kai shi prisoner Aghmat. Ya ga 'ya'yansa da ke sa kaya iya son su cikin raga da tsumma. Ran idi sun zo duk sun bushe, sai fara kuka. Ya ce fi ma mada kunta fil bil a'yad masrura fasa'aka al-eid fi aghmat ma'sura. Baitoci masu tsadan gaske ku karanta adab ne wato shi tayyib. Ya ce Allah sarki, ada ka kasance bil a'yad masrura, amma fasa'aka al-eid fi aghmat ma'sura. Yau gashi kai ne tara banatika, ga 'ya'yanka nan suna mutane aiki, ma yamlikin qitmira. Wannan shine misalin bakin ciki, hawayen bakin ciki. Ko ka karanta baitocin Abul Baqa'ir Randi akan rasa Andalus, ƙarshe mai ce limithli hadha yadhubu alqalbu min kamadin in kana fil qalbi islam wa iman. To nake cewa ambaton Allah na da matuƙar muhimmanci. Zikiri kuma kan zo a Qur'ani yana nufin Qur'ani. Zikiri kan zo a Qur'ani ana nufin sallar juma'a. Zikiri kan zo a Qur'ani ana nufin me? Ana nufin shi kansa ilimi. To saƙon wannan hadisi da alaƙar da kenan shine cikin abin da zai sa ka samu kanka cikin mutane guda bakwai, ai ya ce da mutumin da ya ambaci Allah yana zaune kawai. Kuma cikin hadisin Tirmidhi, manzon sassa yana cewa ba na sanar da ku mafi alkhairin aikin ku ba, in ba ku fasarar Hausa ban Larabci. Mafi sabon Ubangijinku Wanda ya fi ɗaga muku darajar ku, kuma ya fiye muku alkhairi ku gamu da abokanan gaba ku dake su dake ku, kuma ya fiye muku alkhairi ku kashe dukiyoyi, muna so sai ce ambaton Allah. Ash-Shatibi yana faɗa, mai Shatibiyya a ƙarshe ƙarshensa ya ce riwal qalbi dhikrullahi fastaski muqbila wala ta'du rawda adh-dhakirina fatumhila ومن شغل القرآن عنه لسانه يجد خير أجر الذاكرين مكمل. Duk wanda Qur'ani ya shagaltar da harshensa shi kenan ya gama samun nasara. Allah ka daga musulunci da musulmi, ka kaskantar da kafirci da kafirai, ka ba mu nasara kan abokanan gaba masu iyakar addinin musulunci ya rabbal alamin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka ba mu kwanciyar hankali a gidanmu da ƙasarmu da kuma dukkan yankunan. Allah ka taimaki shugabanninmu akan aikin kirki, ka raba su da aikata abin da bai kamata ba. Ya Allah, kai ma malamanmu jagoranci cikin aiki na gari. Ya Allah, ka kyautata gidajenmu da iyalanmu gaba ɗaya. Ya Allah, waɗannan hadisai ka ba mu ikon jin su da aiki da su da kuma karantar da su ya rabbal alamin.
To masu kallo da sauraro, mun ji kuɗuba ta mu ta biyu daga bakin babban malaminmu Sheikh Muhammad Usman Kano. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Akramakumullahu, zan dawo gare ka.
Na'am.
To akramakumullahu, malam yayi bayani a cikin wannan kuɗubar tashi dangane da wasu manya-manyan abubuwa ƙwaya bakwai. Wanda daga cikin waɗannan abubuwan akwai na farko da malam ya fara bayani akan shi, wanda shine bayani dangane da shugaba mai adalci. Mutane ko in ce kowa da kowa yanzu aka ce bayani dangane da shugaba mai adalci da kanshi zai iya bayani. Ina ga wani abu ne da kowa ma zai iya bayani.
Gaskiya ne.
To amma sai dai matsalar mutane su suna ɗaukan cewa kawai shugaba ne ake buƙata ya zamanto yana da adalci, amma su sauran waɗanda ake shugabanta su ba a buƙatar dole sai sun yi adalci, ko kuma wannan ma asalin baya tunaninsu. Ban san wani irin jan hankali malam zai yi wa mutane dangane da haka ba.
Malam Aminu, jan hankalin da zan wa mutane shine kowa ya san shugaba ne, illa shugabancin ne kurin mukaman kowa da kowa ne suka bambanta. Ai shi shugaba lokacin da yake shugaba, in an ce shugaban ƙasa to shugaba ne na kowa da kowa. Don haka a gidanka da kake kai wakilin shugaban ƙasa ne, don al'umma da ke cikin gidanka yana daga cikin amanar da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora ma shugaba kare matsalolinsu. To kai yanzu kai ne wakilin shugaban ƙasa game da iyalinka. Kaga kai shugaba ne kenan cikin iyali. Idan wata ministry ce kake wakilta, kaga kai wakilin wane ne?
Masha Allah.
Wakilin shugaban ƙasa ne. Don haka kowane gwamna shugaba ne, kowane chairman shugaba ne, kowane secretary shugaba ne, kowane kansila shugaba ne, kowane dagaci shugaba ne, kowane mai gida shugaba ne.
Na'am. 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 Shugaba ne.
Kai kanka shugaba ne na kanka.
Na'am. Na'am.
Dan menene an baka wakilcin wannan kada ya sata, wannan kada ya kalli abin da ba daidai ba, wannan kada ya shaƙi abin da, wannan kada ya faɗa, wannan kada ya tallabi abin da ba nashi ba, wannan baya kada a ɗora mashi, ƙafafun nan kada su ce.
Na'am. Na'am.
Wa ruhu kullifa an yuzawwada lin-nawa birran fa huwa bana ghayra muzawwadi.
Na'am.
Rai an kallafa mishi shi kanshi, wato yayi shirin tafiya saboda mi aiki na da'a da ya kamata ya riƙa saboda yayi abin da zai kare shi, sai gashi bai yi guzuri ba, an ba shi abubuwan da zai kula da shi, ya saki hannun shi, hannun shi na sata, hannun shi na tsafi, hannun shi na sainin na cin amana, hannun shi na kulle-kulle na sihiri, hannun shi na ba abin da hannu ba yayi, ya saci mutum, ya harbi mutum, ya taka matar wani da al'aurar shi.
Masha Allah. Masha
Wannan duk an baka wakilcin su, kai shugaba ne na gaɓuɓɓanka. Idan baka yi ba kenan to kada ka ɗauka wai shugaba shine shugaban ƙasa kurum ba adali ba. Kai kanka kai adali ne, kawa kanka adalci, ka nemi ilimi mai kawa unguwarku, menene kawa gidanku, menene to kawa jikinka, jikin naka kuma abin da ka yi mashi na ci gaban shi ne ko na lalacewa. To wannan ya kamata mutane su san da wannan nukuɗa. Insha Allah shugaba shugaba ne, kuma kowane shugaba da irin nashi, illa shugaban ƙasa aikin shi ya fi yawa. Allah ya sauƙaƙa.
Masha Allah.
Na'am.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi. Yanzu masu kallo da sauraro kuna da ji malam ya yi mana bayani filla-filla dangane da cewa kowa shugaba ne. Kenan nan gaban aka zo ana tattaunawa dangane da cewa shugaba mai adalci, a'a sai kowa ya dinga tunani a karan kanshi, sannan kuma sai yi tunani dangane da su manyan shugabannin.
Masha Allah.
To akramakumullahu dai a cikin wannan tattaunawa da ko kuma wannan khutba ta malam ya yi bayani dangane da wani maudu'i wanda yake mai girma, wanda shine bayani dangane da yaron da ya tashi dangane da ya tashi akan son Ubangiji ko kuma akan masha Allah.
Shabun nasha'a fi ibadati rabbih. Shabun nasha'a fi ibadati rabbih.
To kamar yadda dai shi kanshi malam ya bayani, shi kanshi yaro yana buƙatar kafin ya tashi akan Ibadar Ubangiji yana buƙatar wasu abubuwa da za su taimake shi wajen tashi akan wannan ibada ta Ubangiji.
Don haka al'imamu Malik mazhabin shi ya tafi akan cewa hadda yaro mukallafin ne bi gairi ma wajaba wal muharrami.
Na'am.
Qad kullifa as-sabi ala allazi itumi bi ghairi ma wajaba wal muharrami kama fi maraqi su'ud.
Na'am.
Qad kullifa as-sabi, tabbas yaro sabi a yi mishi taklifi bi ghairi ma wajaba, ba da haramun ba, wal muharrami, ba da wajibi ba da haramun ba.
Na'am. Na'am.
An kallafa ma yaro, wato a koya mishi. Uban yaro an wajabta mishi wajabci na wajabci da haramci na haramci, amma shi yaron shi mustahabbi ne cikin haƙƙin shi, lallai ya kasance yana karɓar tarbiyya wajen mahaifin shi na koyon sallah lokacin da yake ɗan shekara 7. Idan har ya ƙi ma ana iya a dake shi in ya kai shekara 10.
Na'am.
Yin lafuzza na ƙwarai cikin mutane ko tsakanin shi da 'yan uwan shi, raba musu wurin kwanciya da wani iri.
Na'am.
To irin waɗannan su ne zai sa yaro ya tashi cikin bautar ubangijinsa idan ya samu iyayen suna yi. Ai shi yasa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana bayani bayan abin nan cewa akwai waɗanda za su kasance za su shiga aljanna babu hisabi babu mi, sahabbai su kansu suka yi ta saɓani, wannan ya ce fala'allahum allazina kaza, wasu ma cikin fi'in suka ce fala'allahum alladhina wulidu fil islam, kila dai sai dai ya zan su ne irin yaran nan da aka haifa a cikin musulunci, wala mai shirku billahi shay'a, ba su taɓa yin shirka da Allah da komai ba.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda me? Suna da hadisi na cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce irin waɗannan yaran yan aljanna ne. To ƙalubale ne yanzu ga iyaye, kowane uba ya tabbatar da yawa ɗan shi tanadin ɗan ya tashi yana bauta Allah babu shirka, don ya kasance cikin yan aljanna ranar alkiyama, za su kasance cikin inuwa ta al'arshi wanda babu wata inuwa kuma da in ba wannan inuwa ba.
Masha Allah. To Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
To insha Allahu malam, a dai nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu.
Ta
Ban sani ba ko malam yana da wani jan hankali da zai ƙara yi wa iyaye da kuma sauran al'umma gaba ɗaya wanda da shi za mu rufe wannan shiri namu.
zan hankalin da zan yi ma iyaye shine kowane mahaifi ya tabbatar da ya kula da karatun ɗan shi na addini da na zamani, da abokanan ɗan shi na ƙwarai ko wanda ba na ƙwarai ba, don ya gane ina ɗan shi ke kwana, wato wurin da yake zuwa da abokan baccin shi can wurin kwanansu. Lallai lallai kowane uba ya tabbatar da ya ɗauka ƙwaƙƙwaran mataki, ya tabbatar da ya ɗauka ƙwaƙƙwaran mataki na ganin abin da suke ci na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba.
Masha.
Wannan shine jan hankali na ga sarki da mai gida da shugaban ƙasa ma namu da gwamnoni da wani iri. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya sa mu dace, Allah ya kare mu, ya kare al'umma baki ɗaya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Assalamu alaikum.
To amin amin, akramakumullah, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo da sauraro, da haka da haka dai muka zo ƙarshe na wannan shiri namu, shirin Mimbari. Insha Allahu sai ku tsammace mu a mako mai zuwa a dai sabon wannan shiri naku, shirin Mimbari. Ni mai gabatarwa Aminu Abdulsalam, babban malaminmu Sheikh Muhammad, Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri. Da haka da haka muke muku cewa assalamu alaikum, sai mako mai zuwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Masha Allah.
Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari. Na kwance ka farka ka daina barci ka matso ka ji. Kai mai tafiya tsaya ka kalla da ido ka ji. A yau ga TV siri da namu shirin Mimbari. Maza mata duk ku zo ku kalli.